Cewa mijinta ya san yana tunanin cewa akwai wani abu, Safari, thank you so much, akwai wani abu tsakanin marigayi da matansa, amma bai gaskata ba. Wayansu kuma suka jaddada da cewa ai yana da masaniya, amma sun fi ƙarfin shi domin su suke taimakon shi, sun fi shi abin hannu. Wanda dalilai suna nan da yawa, waɗanda suke kusa da ita sun san da haka kuma suna da information ɗin. Waɗansu ma sun ba ta shawarwari ta inda za su bari, za ta bari, inda za ta kiyaye, inda kuma za ta gyara. Ba ta da haɗi da marigayi ko ta nesa ko ta kusa, amma ta sanar da duk wata ƙawarta da take kallon status ɗinta, duk wata ƙawarta da take kusanceceniya da ita, cewa cousin ɗinta ne kuma kakansa ɗaya. Amma duk wanda ya kalli bidiyo da yake kan wayana ɗin nan, za ku ji ta ce babu abin da ya haɗa ta da shi, babu abin da ya haɗa ta da shi, kasuwanci ne ya haɗa ta kawai da shi, domin yana kawo business idea. Matar aure ce, aje ma mijin yana da kuɗi. Kuskure ne ka ɗauko baligi matashi namiji ka zo ka sanya a gidanka da mace santaleliya kamar wannan, kuma ya kasance tare suke yawo, kuma tare suke fita ƙasashen waje har su je umra tare su je su dawo. You understand? Har ta je umra da shi kuma ta dawo, mijin yana da masaniya. Kun ga automatically shi wannan mijin ya zamto namijin da ba shi da kishi kan matar shi. Ya zama namijin da bai da kishi a gurin matar shi, shi yasa shi ma Allah ya gasa shi, ya jarabce shi, ya sa shi ya fada cikin kaddaran, domin shi ma Allah ya masa azaban kuskuren da yayi tun daga duniya, ya fara gane kuskuren shi. In ba haka ba zai fita a kesin shi bai kashe ba. Amma miji, ka bar namijin da ba naka ba, ka kawo shi gida ka ajiye shi da matarka, ka ce su yi business tare kuma su yi tafiya ƙasashe.